Sa wakilce shi. Don haka muna gayyatar sarkin malamai, mallam ba kai rawanin da ka sa mai. Haka Mallam Dr. Jabir Sani Maihula, babban limamin masallacin Juma'a na Sarkin Musulmi Sa'adu Abubakar, shine zai gabatar da ko zai jagoranci wannan zama na yau insha Allah. Haka kuma sai kuma malami wanda zai gabatar da wa'azi a wannan rana, ɗaya daga cikin matasan da muke da su a wannan jiha, kuma ɗaya daga cikin mahalarta Alƙur'ani, malaman tafsiri, a Sheikh Muhammad Bashir Marafa, babban limami ko kuma na'ibin limamin masallacin Juma'a na Nana Aisha da ke gidan da hala, shine zai gabatar da wannan fefa ta yau. Malam, muna ma marhaban zuwa ga babban teburi. Ki shigo ta nan. To sai malami ne mai ta'aliki wanda shine Modibbo Jabo, shugaban babbar cibiya ta sunna a jihar Sokoto, kuma cibiya ta farko-farko a wannan jiha, a wannan ƙasa, Darud Da'awa, a Sheikh Malam Usman Jabo, bismillah. Malam Sani Jos. Shi kenan? Alhamdulillah. An gode ma Allah subhanahu wata'ala. ‘Yan uwa mahalarta wannan babban taro wanda shine irinsa na farko a wannan jiha, wanda wannan cibiya mai albarka ta Ahlul Baiti was Sahaba suka shirya, muna yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda cikin ni'imar sai haɗa mu a wannan masallaci na Professor A. Gwandu da ke nan Arkilla domin gabatar da muhadara ko darasi na farko a jerin waɗannan muhadarori guda 11 da aka shirya a wannan jiha, wanda ba tare ɓata lokaci ba zan gabatar da abin magana ga shi wanda zai jagoranci wannan zama, Dr. Jabir Sani Maihula, domin ya gabatar da mai magana, sannan kuma ya gabatar da maudu'in da za a tattaunawa. Maudu'in da za a tattaunawa shine akan abin da ya shahi manzo sallallahu alaihi wasallam, magana ko kuma faɗin Allah da yake cewa ba mu aiko ka ba face rahama ga talikai. Don haka zan gabatar da abin magana ga shugaban wannan zama domin gabatar da wannan maudu'i da kuma shi mai fefa insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da haɗuwa a wannan masallacin karo na farko domin gudanar da wayannan muhadarorin masu albarka da aka shirya domin a faɗakar game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wane ne shi, menene haƙƙin shi a kanmu, yaya sunnar shi take, yaya magabata suka ba shi kariya, yaya wajaba mu ba shi kariya, domin mu yi wayannan abubuwan a bisa ilmi. Dukkaninku kun sani, mun sani cewa babu wani mutum a duniya da yake da daraja da kima a idon musulmi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mutum da ya taɓa samun followership, mutane masu biyar shi, mutane masu yadda da cewa shugaba ne, ko da ba su yadda shugabansu ba ne, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu cin zarafi daga wasu makiya. Wannan ya sa gwargwadon yadda ake son ka haka ake ƙin ka. Kun san abin da ya auku a jihar Sokoto 'yan kwanakin da suka wuce. Don haka sai muka yi tunani, mu mutane ne ma'abuta ilimi, mu mutane ne ɗaliban ilimi, ya kamata mu yi? Mu bi hanya ta ilimi domin faɗakar da mutane muhimmanci da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu ba mutane ba ne masu hayaniya ko wanda suka yarda da hayaniya, amma mun tabbata mutane suna buƙatar hanya ta ilimi su san wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ina ba ku tabbaci da bushara cewa mutum na farko da ya fara wannan tunanin shine Malam Muhammad Marafa. Don haka duk wa'annan abubuwan da suke yi, muna fata Allah ya bashi lada. Ko da ya kira ni da wannan tunanin, nace mai lalle wannan tunani ne mai kyawu, kuma ya kamata a ci gaba, za mu ba da goyon baya da ya kamata domin a tabbatar da wannan abu. Kuma ga Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikhlasi. Sarkin malaman Sokoto shi ya kamata ya zan shugaban zaman wannan fefa. Kafin a ɗazu kamar minti 30 da suka wuce ya kira ni, yake ba da uzuri, yake cewa don Allah in zo in wakilce shi. Don haka ina matsayin shugaban zama ne, ba magana zan yi da yawa ba. Duk abin da zan faɗi na faɗi, zan gabatar da mai karatu domin ya ci gaba da karatu. Kafin nan akwai wani abu da na gana da muhimmanci, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana a kai, wanda kuma ya shige ma mutane da yawa duhu. In nace ya shige ma mutum 98 ko da tara a cikin mutane duhu, to ban yi kuskure ba insha Allahu. Shine in ka shigo ka iske mutane zaune, yanzu da ni shigo nan sai na iske mutane zaune haka, sai ni ce musu assalamu alaikum, sai ni koma can ni zauna. Wata ran na taɓa haka nan, sai wani Dr. Ibrahim Liman Sifawa, hafizahullahu, Allah ya saka mai da alkhairi, ya ce misa ka yi haka? Ni ce don shine sunna. Sai ya ce to nan za a yi ta tuhumar ka da girman kai. In mutum ya iske mutane zaune, yanzu ni iske su zaune haka, sai kawai ni musu sallama, ban ba su hannu ba. To ba mutane hannu in an iske su zaune, Allah kalla ka ce baya da kyau. Sheikh Nasiruddin Albani na ganin bid'a ce ka iske mutane zaune haka da suka jera, ka bi su kowanne ka bashi hannu. Me yasa ni faɗi haka? Don ko da ni zo na akwai mutane da yawa, sai kowa ya ga cewa kawai na yi musu sallama na wuce. Sheikh Uthaymin da Bin Baz su ba su kai shi bid'a ba, amma sun ce bai kamata ba, ba abu ne wanda ya kamata ba, domin sabanin sunna ne. Win karanta muku sai ɗara biyu cikin abin da Uthaymin ya ce rahimahullahu. Aka yi mai tambaya aka ce, fadilatu Sheikh, hal fi musafahati dakhili ala aljalisina dalilun min alkitabi aw sunnati aw fi'li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wa jazakumullahu khaira. Idan mutum ya shigo ya iske mutane zamne haka ga su, ya zo ya ba su hannu, akwai dalili daga littafin Allah ko sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aikin Annabi? Sai ya ce la a'lamu fiha shay'an min as-sunna, ban san wani abu da sunna da ya nuna haka ba. Wali hadha la yanbaghi an tuf'ala, don haka bai kamata ba a yi haka. Don haka wannan shine dalili na, na sha shan wahala. Kusan duk ni haka sai na tashi na ce jama'a assalamu alaikum, abin da ya sa ban baku hannu ba saboda ya saba mu sunna, ba daidai ba ne. Amma saboda wani zai wannan girman kai gare ji, kowa ya zo ya ba mu hannu, shi kawai ya zo ya yi sallama. To insha Allah wannan sunna ina fatan mu ci gaba da raya ta. Shi kawai cewa la yanbaghi, yayi doguwar magana tabbatar da dalilai. Haka Bin Baz ma la yanbaghi, amma Albani cewa bid'a ne kawai, in ka zo ka samu waje kawai ka zauna. Magana shine ba mu aiko ka ba ce rahama ga talikai. Za mu ji rahaman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma tabbas rahama ne ga mutane da aljannu, kai rahama ne hatta ga mala'iku. Mala'ika Jibrilu bai san amintacce ba ne sai da aka aiko Annabi, aka saukar da mutsa'in thamma amin. Mutane da yawa ba a san wanda ɗan aljanna ba, shi ya fara tuwa ya ce asharatun fil janna, wani fil janna, wani fil janna, wani fil janna. Aljannu ma sai da ya zo aka saukar da Suratul Jinni da Suratul Kahfi, da Suratul Ahqafi, aka ba mu labarin su. Ga dabbobi rahama ne, ga tsuntsaye rahama ne, ga kowa da kowa rahama ne. Wannan abu ne wanda ɗaya daga cikin mu nan baya shakka, baya kokonto a kai. Kawai mi za mu ji yanzu? Ƙarin dalilai.
Matsaloli na tauhidi gaba ɗaya, abin da ya shafi Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dole ba ne sai an san dalili. Yanzu cewa Allah na ce mai as-sami'u, Allah yana ji, Allah yana ce mai al-basiru, Annabi yana ce mai rama, ba a buƙatar sai ka san dalili. In ka san dalili, ya mai shaka wani ɗalibin ilimi. Wannan ku kiyaye wata fa'ida: duk matsaloli na tauhidi ba dole sai an san dalili ba. In ka karanta muqaddimar risala kawai ta baka aqida, ba sai an ce maka wa dalilu ala kaza ba. In ka karanta aqidatu tahawiyya, babu dalili. In ka karanta littafai haka suke zuwa, babu dalili. Amma wanda ya san dalili yanzu ya tasai daga wata martaba zuwa martaba ta zama ɗalibin ilmi. To yanzu babban abin da za mu ji ga Malam Muhammad Marafa, Allah ya saka mai da alkhairi, wanda ni gaya muku shi ne ya yi wannan tunanin na waɗannan muhadarori, kuma ya zo da shawara, kuma aka karɓa, kuma aka goyi baya. Ƴan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi, suka yi ƙoƙari suka tabbatar da wannan abin ya tabbata. Zan miƙa mai, zai muna bayani na minti 45 zuwa awa 1. Idan ya gama, akwai Modibbon Jabo, Amir, shugaban Darud Da'awa, Malam Usman Jabo, wanda shi zai yi ta'aliki, shi kuma zan dawo akan shi in bashi minti 10 zuwa minti 15. Muna fata abin da za su faɗa muna, Allah Ubangiji ya sa mishi albarka, Allah ya sa mu amfana. Ya ishe mu falala cewa duk mun zo ne mu saurari zance na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma mu yi amfani da shi. Motoci na masu son Allah sun jero, zancen na Fadima za su je su sauraro. Tafaddal, Sheikh.
Wurin haka.